Mijin mahaifiyata shi ya lalata min rayuwa har ya yi min ciki. Story time. To jama'a, kafin mu fara wannan labarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka datar da mu, ka datar da mu, ka datar da mu. To ga labarin yadda ya zo kamar haka. Na taso tasowa ta na sami mahaifiyata bata da aure, cewa mahaifina ya rasu, I'm sorry to say. Mahaifina ya rasu. Bayan rasuwar mahaifina da kusan shekara 7 sai mahaifiyata ta yi aure. Da mahaifiyata ta yi aure kuma ni kaɗai ta haifa a wancan gida in kafin rasuwar mahaifina, saboda a lokacin da mahaifina ya aure ta mata biyu yake da shi. To matarsa babba ta farkon kenan tana da 'ya'ya guda uku, ni kuma da mahaifiyata ta aure mahaifina sai ta zo ta haife ni ni kaɗai. Mahaifina ya rasu ne ta hanyar hatsari, wato accident. Yadda aka bani labari, ba tare da lokacin ma ina da wayo ko kuma na sani ba, amma lokacin already an riga da an haife ni. To bayan wasu lokaci, shekara 7 da ya shuɗe, sai mahaifiyata ta yi aure. Da ta yi aure sai ta auri wani, yana da mata shi ma, amma dai gidanmu daban-daban ne da wancan matan ina shi. Maimakon lokacin da ta haifi ta auri mahaifina gida ɗaya suke da wancan kishiyar tata, amma yanzu gidansu daban-daban ne, wato tana da freedom. To hakan ya saka sai ta ce to za ta ɗauki ɗaya ta tafi da ita, bai nuna mata complain ko kuma wani matsala ba. To a lokacin Allah ya mahaifiyata irin tana mace ce cikakkiyar mace gaskiya. To sai na gado ta duna a lokacin ni kaɗai ta haifa. Bayan mahaifiyata ta yi aure kusan da shekara 5, lokacin kun tabbatar da cewa na fara girma, ban taɓa samun wani problem da wannan daddyn ina ba a cikin gida. Aje yau da gobe bata wuce komai ba. Sai mahaifiyata kuma problem ɗin da take facing shine a gidansu ana nuna mata cewa wannan auren aure ne wanda za ta zauna na dindindin, saboda wasu issues da suka fara tasowa tsakaninta da mijin in da kuma kishiyarta, duk da ba sa gida ɗaya. An samu wasu problem tsakaninta da yaran kishiyanta da kuma ita da kuma mijin, sai aka samu matsala har ta zo take ikirarin cewa za ta bar gidan, ba za ta zauna ba. Sai iyayen mahaifiyata, wato kakanni na kenan, suke mata bariya akan cewa su sun riga da sun ga mijinta ta aura, sun san mijinta mutumin kirki ne, kaza kaza. Wannan issues din bai kamata in kawo muku shi ba, amma dai ku fahimta a dunkule. Bayan wannan argument din da suka yi, sai ta yadda ta bi maganin iyayenta, tunda dai dukan su biyu suna raye, kakanni na macen da namijin duk suna raye. But so hakan ya sa suka saka ta a gaba akan cewa idan har ta yadda ta bar gidan za su samu matsala da ita, don haka ta yi zaman aure, idan ta fito gidan ma me za ta samu? In lalle kun san irin maganganu da iyaye suke yi akan cewa in suna son ka zauna a gidan miji ba tare da sun lura cewa me kake facing ko kuma me kake ji a cikin ranka ba, sai a dage maka a ce lalle lalle ka zauna. Irin wannan abin ne ya faru da mahaifiya. So bayan lokacin ina da shekara kusan 16 kenan, ko kuma ce muku 15 da yan kai, domin lokacin ban cika shekara 15 ba. So at least sai na fara girma, kuma ya fara bayyana a jikina, ko kuma ce muku wasu already sun riga da sun bayyana. To a wannan lokacin na fara fuskantar problem da mahaifin nawa, wato mijin mama na kenan, daddy na, in na fara samun problem da shi. Sai zamana idan mahaifiyata bata nan sai riƙa cewa in zo in zauna akan cinyansa, in zo in zauna akan cinyansa. Idan na zauna akan cinyansa sai ya fara min wasu abubuwa wanda kwata-kwata kaina ba zai ɗauka ba. To sai na tsorata. At least dai ban manta da darasin da mahaifiyata take bani ba kullum akan cewa in kula da maza ko kuma in kula da yanayi. Kusan dai irin lectures ɗin da ake wa duk wata ɗiya mace wacce ake son ta da tarbiyya kuma ake son ta da inganta rayuwarta. To wannan abubuwan sai su riƙa zuwa min ka. To shi wannan daddy kuma me yake min irin like sai kaina ya kulle, na rasa wa zan faɗawa. Sai na fara tunanin ko in faɗawa mahaifiyata ne. Da na fara wannan tunani sai na ce to mahaifiyata fa tana da wani zuciya na daban ko kuma tana da wani tunani na daban. Ban san me ya rufe bakina ba, na rasa ta ina ma zan fara gaya mata. Sosai abin yana bani kunya, abin da yake min in yana bani kunya kwata kwata, ba zan iya ma furta, buɗe bakina in furta ko kuma in ce zan gaya mahaifiyata ga abin da yake min ba, saboda abin kwata kwata ba zai iya faɗuwa ba ne kwata kwata. To ta yaya zan fara mata bayani? Gaskiya a wancan lokacin ina da kunya sosai wanda ba zan iya buɗe bakina in samu mahaifiyata in ce mata ga abin da mijinta yake yi min ko kuma ya min kaza, ya min kaza ba. To idan aka zo aka tada issue a sanadiyata, ga yanayin yadda mahaifiyata take zama a gidan, kaza kaza, ar like. To sai Allah ya zo ya saka ya dan wani rashin lafiya kaɗan haka. To kun san abin ka da masu kuɗi. Lokacin ne na samu sakoni da ya da wannan rashin lafiya ɗin, Sai aka tafi Egypt da shi. Ba wai kuma rashin lafiya ɗan sosai sosai bane, ya je check up ne haka. To, da ya tafi can, sai ya je almost kusan wata 6 a can kafin ya dawo. Da ya wata 6, lokacin kar ku manta ina da kusan 16 years kenan a menene, a kimance ina da kusan 16 years to 17 years ma zan ce muku, saboda a wancan lokacin ai sauran mun wata ne kawai. To, kusan ina harin shekara 17 a wancan lokacin. To, da wayo na kuma duk wasu abubuwan da ya kamata ce ɗiya mace tana da su, ina da su. Sai lokacin wani issues kuma ya ƙara tasowa, which is zamantakewar mahaifiyata a gidan ya fara samun tangarɗa. Kuma gashi lokacin ita ma ta haihu a gidan already, tana da kusan yara guda biyu, ‘ya'ya guda biyu, ƙannena kenan da na samu a cikin gidan. To, kun san lokacin da na duk maganar da nake muku, mahaifiyata already dama ta haihu a gidan. So yanzu ‘ya'yanta guda biyu, lokacin ni kuma ina da shekara 16, ina harin shekara 17. So sai ta fara jin ita ma fa tana son ta samu zama a cikin gidan ba tare da ta bar gidan ba, tunda Allah ya azurta ta da ‘ya'ya da sauransu, kuma da irin maganganun da iyayenta kuma suke ta ƙara mata a baya, kun fahimta. Zamana lokacin da kakana namiji zai rasu, lokacin da zai rasu, mahaifin mahaifiyata kenan zai rasu, ya bar mata wasiya kenan, ya ce mata idan har lokacin da yake cikin yanayin rashin lafiya, yake cewa to ya bar mata wasiya idan har ta bar gidan nan, to wani kaddara ne irin mai ƙarfi, ko kuma shi bai ma yafe mata ma ta bar gidan ba. In fact, in gaya muku, shi ya ce ma kar ta bar gidan gaba ki ɗaya, sai dai idan mutuwanta, ko kuma shi Alhaji idan ya mutu, ko kuma ita ta mutu, shine abin da yake so ya raba aurenta, saboda ya ga take takenta ba son auren take ba. Kun san abunka da dattijai, already sai ya riga da ya fahimci cewa ba son zaman gidan take yi ba. So sai bar wannan wasiya still kafin ya mutu. Ina fatan kun gane. Bayan wannan daddyn nawa kuma daga Egypt, to bayan sun sauya abubuwan da suka sauya, aka zo dai aka saisaita komai bayan rasuwan kakana, kuma still aka saisaita komai, ana zaune lafiya, ana zaman lafiya, ana zaman lafiya. Ni kuma sai wasu abubuwa suka fara bullo mun. Abubuwan da suka fara bullo mun shine sai daddy ya gane cewa zan zo office in kawo mishi abinci, ko kuma ya gane ya kira waya daga gida ya ce in kawo mishi office in zo in same shi. To, daga zuwa wannan office din, abin da daddy yake da ni ba zan iya fassara muku ba. Muku yanayin da nake shiga ba idan daddy yayi wasu abubuwa da ni, har ya kai ya kawo ga ya fara min barazana idan har na ce zan faɗa, ko kuma idan har na ce zan yi wani abu akan auren mahaifiyata. Ko ni lokacin, saboda girma ya riga da ya kawo mahaifiyata, ba zan so a ce mahaifiyata ta bar 'ya'yanta ba hannun wancan muguwar matan da sauransu. To, sai na tsorata, don akwai lokacin da na fara nuna ni ma fa zan iya faɗa ma mama na, ko kuma in faɗa mata abin da fa daddy yake min. Sai ya nuna min ai ba komai ba ne, tunda shine na mahaifin, to bai kamata a ce na tsorata ko kuma in ki yadda da abin da yake yi min ba. Wasa gaske, wasa gaske, sai ya fara hilata na, ai ba wai ai saduwa da ni yake yi directly ba, so bai kamata in damu ba, kaza kaza. Sai na ce, "Daddy, but is haramun ne," irin like ina so in tsoratar da shi. Amma duk da haka ya nuna min, ya ce ai shi babana ne da sauransu, irin dai abubuwa na manya da dabarbaru dai da ƙarya da gaskiya da kuma wasu hujjoji wanda kwata-kwata wasu kaina sun ɗauka already, wasu kuma kaina ba su ɗauka ba. Haka dai muka ci gaba da rayuwa da shi, yau gobe, yau gobe, yau gobe haka. Sai aka zo wani lokaci, wani lokaci da aka zo, sai kakata ta mace bata da lafiya. Sai mamana ta ce to bari ta je gida ta kula da ita, ni kuma in zauna a gidan. Bayan zamana da nake a cikin gidan, a lokacin ne komai ya fara faruwa ga rayuwata wanda har na mutu ba zan taɓa mantawa ba. Wannan shine abin da ya faru ga rayuwata. Bayan tafiyar mahaifiyata a gidansu, ni ne nake gida tare da ƙannena, ina kula da su. To, abin da ya fara zuwa min rayuwa shine wannan daddyn nawa sai fara amfani da wannan opportunity ya lalata min rayuwata. Bayan ya lalata min rayuwata, ya maida ni cikakkiyar mace ba tare da na yi aure ba, ba tare da an ɗaura min aure da wani ko shi ba. Abin da ya faru shine, wasa gaske, wasa gaske, tun bana amincewa har na zo na fara ji ni ma ina son abin da yake yi min. Mahaifiyata ta yi almost kusan sati 3 da wani abu a can gidan nasu, har Allah ya zo ya ba wa kakan namu lafiya, amma ba irin wanda kuke tunani ba, tun da tsufa ya riga da ya zo. Dama mahaifiyata ita ce ma 'yar auta a gidan nasu, ita ce karaman cikin su a gidan nasu already. To, wasa gaske, wasa gaske, yanzu haka da kuke gani nake baku labarin nan, ina da cikin mijin mahaifiyata, babana a baki, ina da cikin sa yanzu haka da nake gaya muku. Ni na rasa yanzu ya zan yi. Ya ce sai dai a zubar da cikin nan, sannan kuma bai daina threatening ɗina akan wasu abubuwa ba. Ni kuma na gaji, na gaji, na gaji da wannan rayuwar kwata-kwata, na gaji. Kuna ganin zuciyar mahaifiyata zai ɗauka idan ta ji labarin ina tarayya da mijinta? Kuna jin mahaifiyata ba za ta iya mutuwa ba, bindiga ba Ba za ta ji zuciyarta ta yi bindiga ba saboda ina tarayya da san mijinta da take da shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ni dai ba zan iya karasa labarin nan ba jama'a. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya dace da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya canza mana komai na duniya. Kada ku manta ku danna subscribe.